الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ɗora a karatunmu na jiya. Mun faɗi wasu ba'alin abubuwa waɗanda suka faru, inda ke ba duka ba ne, amma dai mun ɗan iya faffaɗan abin da ya sawwaka. Al misali, irin yadda aka karɓi mubaya'an mutane domin yin biyayya ga shi Yazidu, wanda shi ne ɗa ga shi Mu'awiya da yake so ya gaje shi ya kuma shugabanci al'ummar musulmi da sunan musulunci. Amma dai an samu turjiya daga manya-manyan mutane na wannan lokaci, kamar shi Imam Hussein alayhi salam, kamar su Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zubair, da kuma wannan sunansa Abdullahi bin Zubair, ya haka ne, su uku. An samu turjiya daga gare su wa'annan abadila din, ana ce musu abadila. An samu turjiya daga gare su wanda ya sanya mutane suka yi ɗari-ɗari. To amma dai da yake magana ce ta mulki, kuma shi Mu'awiya yana daga cikin abin da ake ce ma dahiya. Dahiya shine wato mutum wanda yake, kun san mutum yana da abin da ake ce ma five senses, wato abubuwa guda biyar waɗanda da su ne yake mu'amala da mutane. Yana da ji, yana da gani, yana da idanu nan, kunnuwa da ƙafafu da ɗanɗano da sunsuno. Abubuwa dai guda biyar waɗanda da su ne mutum yake abin nan: ɗanɗano, sunsuno, ji, gani da taɓawa. Waɗannan abubuwan guda biyar five senses ake ce musu. To akwai six sense, wato abu na alhadasul asadis, hadath ake ce mai alhadathus sadis. Akwai na shida, shi kuma wannan yana cikin ƙwaƙwalwa ne, wanda yakan mai da mutum ya zama afkari. Afkari wanda yake ƙirƙiri abun kirki shine afkari, kamar wanda wannan wato ainihin Allah ta'ala yakan tashi shi cikin al'umma ya yi wani abu na bajinta a cikin al'umma, ko ta hanyar ƙirƙira, ko ta hanyar wani tunani, ko wani abu dai wanda ya gagari al'umma, ya gagari mutane, sai ya zama shi a wannan zamanin Allah ya hore mashi ya iya yin abin da yake wato ba zata. Shi ne ake ce ma afkari. Dahiya kuma shine akasi, shine wanda zai yi mummunan abu. Shi kuma afkari irin su Imamu Khomeini rahmatullahi ta'ala, irin su malam nan, irin su Shehu Usman Dan Fodiyo da makamantan bayan Allah wanda suka yi abun kirki, to su ake ce ma abakira ko afkari, wato wanda ya bin nan yake iya hango abin da mutane da yawa ba su hangowa, ko kuma yake iya ganewa, ko yake sani, ko yake iya yi. Dahiya kuma shine wanda shi zai akasin wannan, shi ma zai iya yin mummunan abin da ba wanda zai iya tunanin ya ake za a yi shi, shi kuma sai a yi. To shi kuma shine dahiya. To shi Mu'awiya yana cikin duhatul arab, to haka shi dahiya ne. To sai amfani da har ma wata rana sun sabon Imam Amir Mu'minin sun ce mishi, me zai hana kai kaza, kai kaza, irin yadda Mu'awiya yake? Yace ai da zan so sai in yi abin da ya wuce na Mu'awiya. Mu'awiya ba bakin komai yake ba, sai dai bana amfani da wannan gaba. Gaba ce ana ce mata six sense. Abin nan jami'an tsaro galiban sukan yi amfani da ita, tun da yake in tunaninka na bincike da hasashe da iyawarka ta ƙare, to sai ka yi amfani da six sense, wato gaba ta ƙarshe, gaba ta shida ta ƙwaƙwalwa. Wato sai ka ga mutum ya yi fice, ya zama jarumi, ya zo da wani abin da ba a taɓa sanin irinsa ba. Shi ne ake ce ma abqari ko dahiya. Wannan kenan. To shi Mu'awiya dahiya ne. To sai amfani da ha ɗinsa.
Shine ya tattara waɗannan bayan Allah a wani gefe na masallaci, a cikin wani gefe guda, ya yi magana da su cewa idan suka ƙara, in suka yi magana zai sare musu kawuka. Ya sa mutane biyu tsaye jikinsu, wanda duk ya magana zai sare masa kai. Kawai sai ya fito cikin jama'a ya yi shelanta cewa ai ma sun yi mubaya'a. Da ha kenan. Ana samun wani cikin 'yan siyasa, akwai cikin 'yan siyasa akwai masu irin wannan. Ko da shi kuma na siyasa ita shi ma haka ɗin dai ne, amma shi na siyasa kusan daban ne shi. Amma ya kama da irin wannan ne. Mutum ba zai zama ɗan siyasa ba, a kira shi ɗan siyasa a mizanin sanin siyasa, sai ya hango abin da zai faru shekara 20 kuma ya kasance haka nan. To sannan za a ce masa ɗan siyasa. Saboda ɗan siyasa ta al'umma yake, yana ta al'umma ne da makoma ƙasa. To zai iya hango wani abu nan da shekara 20 kaza zai faru, kuma abin ya faru. To ɗan siyasa kenan. Wannan shine ɗan siyasa. Amma wannan dai 'yan ciwa-ciwa ne wanda ake da su yanzu, 'yan ciwa-ciwa ne. To wannan kenan. To sai amfani da daha ɗinsa. Saboda haka sai ya mutu a wannan shekara ɗin ta 60. Shekara ta 60, bayan shekara kamar 7 yana tsatsara yadda za a yi mubaya ɗin. To sai ya mutu shekara ta 60. Sai aka zo aka yi a cikin Rajab. Sai ya naɗa, ko kuma sai ya zama a lokacin Walid bin Utuba ibn Abi Sufyan shine gwamna a Madina. Kuma ba abin da yake gaban Yazidu illa ya samu waɗannan mutanen guda huɗu. In ya same su, wanda su suka bijire mu Muawiya suka ƙi su yi mubaya, to in ya same su to ya samu komai da komai. In ya same su, su ne jigajigai, to sauran mutane za su bi. To sai ya kira mutane zuwa yi masa mubaya'a. Sai ya rubuta wasiƙa yana ba da, kun san can da ba irin yanzu ba ne, ba hanyar sadarwa. Hanyar sadarwa shine ana sauraron wanda zai zo bayan wata ɗaya sannan labari ya zo. Sai wani abu ya faru bayan wata ɗaya sannan labari ya zo, ko fiye da haka ma. Sai a samu wani ya fito daga wannan nahiya ɗin ya ba da labari, to sai a ji. To sai rubuta wasiƙa lokacin mutane da yawa ba su san mutuwan Muawiya ba. Ya guntuwar takarda aka ce kamar kunnen bera, ya rubuta ma gwamnan Madina shine Alwalid dan Utuba. Ya ce masa bayan haka, bayan ya yi masa sallama, ya ce to bayan haka ka riƙi Husaini da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Zubair su yi bai'a, kuma wannan riƙon da za ka yi masu ba sauƙi ba sassabci, ko ka yi ko ka yi ta kujerarka. Eh, laysa fihi ruhusa, sai sun yi mubai'a. Marwan ibn al-Hakam bin al-As, wanda shine kaman waziri wanda ke na hannun damansa, shi ke ba da shawara. Shi kuma dama shi mal'uni ne, manzo Allah ya tsine masa tun yana cikin mahaifinsa. Saboda shi abin nan din Hakam bin As din ya kasance tun farkon rayuwarsa ƙiyayya yake da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kasance ma yana leƙen manzo Allah, yana cikin gida yana leƙen sa. Manzo Allah na tafiya kuma yana kwaikwayon tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma manzo Allah ya waiwayo gan shi ya ce mashi kun kaza, kun kaza lika, zama haka nan. Sai ya riƙa tafiya yana gatsine, yana murguda baki, yana saboda addu'a manzo Allah ta kama shi. Sai manzo Allah ya tsine mishi, ya ce da shi da abin da ke cikin cikinsa Allah ya tsine musu. Saboda haka to sai shi Marwan sai ya zama ya biyo ta wannan tsatso ɗin. To shine kuma ya zama yanzu shine waziri kuma. To ko shi ya hasa fitar da duk abin da ya faru ya faru, duk abin da ya faru nan. Saboda haka takarda na zuwa sai ya ce ma shi Yazidu cewa lalle lalle yanzu ne kamata a aika a kira mutanen, tunda duk suna gari, duk a ce su zo. In sun yi to, in ba su yi ba, umarni na gaba shine a sare musu kawuka. Domin idan suka ji labarin an ce Muawiya ya mutu, to kowa zai koma gefe guda ce shine shugaban kansa, wannan ya ce shine khalifa, wannan ya ce shine kaza, wannan shine kaza. Nan take ko ya karɓi shawara ya aika da Abdullahi dan Amr dan Usman zuwa ga Imam Hussein da Ibn Zubair. Aka same su a masallaci, ya ce musu to su zo su yi mubaya, su zo ana kiransu. A lokacin kuma sadda aka kira su, galiban fada ba ta zama daidai irin wannan lokaci din. Sun yi mamakin ya aka yi aka aiko musu.
Sai Imam Husaini alayhi salam ya ce ma Ibn Zubair, ina ganin ɗagutun su ya halaka. Wa ɗagutu kaga ba wai kamar wasu malamai suna bauta suna fassara shi da gunki ko shaida. Ɗagutu shine wanda ake ma biyayya, ana masa da'a muɗulaka, shine ɗagutu. Ɗagutu wanda ake ma da'a muɗulaka, mutum ne ko aljan ko shedan ko ma wane ne. Da'a muɗulaka shine saki ba ƙaidi, ba a ce masa me yasa, ba a ce masa dan me. Kaman a ce misali mutum ya zama ɗan ƙasa na gari, mutum ya zama ɗan ƙasa na gari, to lalle ɗagutu yake bi, domin ƙasar ba ta da ubangiji, ba ta da Allah, ba ta da shari'a saukakka daga Allah, ba ta da wata ƙa'ida saukakkiya daga Allah ko wani annabin da take bi, ba ta da shi. Kawai wannan son zuciya ne, tsaba son zuciya ke gudanar da ita. Saboda haka duk wanda ya ga dama sai ya ce a yi kawai, duk wanda ya ga dama sai ya ce a bari kawai. Ko ba lura ba, wani lokaci ma har sukan yi dokoki su ƙarfafa wannan abun, su maida shi doka ya zama da ƙarfin gaske ta inda yake an saba mashi an saba ma doka. To irin wannan biyayya din, wanda za a yi irin wannan biyayya din, mutlaqar biyayya, saki ba kaidi, komi zai iya, yafi ƙarfin doka, yana sama da doka, yana sama da ka'ida. Kullum abin da za ku gani kenan, akwai cewa shugabannin ƙasashe musamman suna sama da doka, saɓanin addini. A addini kowane annabi yana ƙarƙashin doka ne, kowane annabi, kowane manzo yana ƙarƙashin doka, doka Allah. Amma a tsarin zamani da ake tafiya a kai yanzu, za ka ga cewa kowane shugaba shine sama da doka. Akwai ba a kai su kotu, doka ba ta kama su, kamar wasu ma'asumai ne, ko ba lura ba. To Allah ta'ala shine kawai doka ba ta kamawa. Don wani shi ma doka ba ta cin shi, shi ma ya zama Allah, ɗan ƙaramin Allah mai jini da nama, ko ba lura ba. To wannan to sai ce ina ganin ɗagutun su ne ya halaka, saboda haka ya aiko ya karɓi mu bayan mu domin kada labari ya game mutane. Sai shi ma Ibn Zubair ce ni ma haka nake tsammani. Sai Imam Hussein ya tashi ya tattaro iyalansa da jama'ansa baki ɗaya, ya tattara su, ya ce zan je wajen Walidu kuma zan shiga ciki, amma ku tsaya waje. In kun ji hayaniya ko kuka ji sautin su yayi sama yana maganganu wanda ba su dace ba, inda yake shiga ba da yake fita ba, kawai ku shigo, kar ku nemi izinin kowa, ku banko kai kawai. In ko kun ji shiru salin alin, to kar ku shigo, ku jira nan sai na fito. Me yasa? Saboda miyagun azzalumai mutane suke gudu ba Allah ba, ba sa tsoron Allah, mutane suke gudu. Ko ba lura ba? Mutane suke gudu. Akwai wannan wani abin nan ko munasaba ne aka ce Imam Khomeini ana gabatar da munasaba mai kama da irin wannan ko wata mai kama da ita, sai waɗansu wanda aka turo su daga ɓangaren hukuma suka zo su ya mutsa al'amura. Sai Imam aka gaya mishi, sai ce a faɗa a sanar da mutane cewa idan wuri bai natsu ba to zan fito da kaina in yi. To ya kusan aka fito, in aka dinga labbaika, aka dinga abubuwa, to lalle ba za su share da daɗi ba. Kamun ka ce menene wuri ya natsu, saboda ba Allah suke tsoro. Amma kaga da ce aka yi dan Allah dan Annabi su yi shiru, ba sa yi. Ko ba lura ba. Akwai kuma wani lokaci da imamun ya ce idan ba a yi kaza ba ko menene, ya ce in ba a yi ba zai sako jama'a, zai sako jama'a a titi. Sai aka yi abu. Sai ba Allah suke tsoro, ba sa jin tsoron Allah. Shi san yana daga cikin abin da yake da muhimmanci ‘yan uwa su fahimta a cikin wannan harka ɗin. Mutane ake buƙata da yawa, mutane da yawa waɗanda za su ce eh wannan abin da ake gaskiya ne, kuma suna goyon baya, suna dafa masa, in an farmake shi za su ba shi kariya. To waɗannan mutane irin su ake buƙata, sai kaga abubuwa sun samu yadda ake so. Wannan kuma ba zai samu ba sai an shiga an samo su. Man ansari ilallah. Ko Isa alayhi salatu wasalam yana yawo yana cewa man ansari ilallah, wa zai taimake ni kan hanyar Allah, wa zai? Sai an je an yi tabligi, an iske mutane ruga da ƙauye da daji, an kirawo su. Ko ba lura ba? Da aka yi Hudaybiya, bayan an koma Hudaybiya, manzo Allah ya tura mutane sun bazama a rugage da abin, shi kuma ya aika masarakuna jakadunsa ko ina. Da suka waro alƙawari mutanen Makka, me ya faru? Wannan mutanen aka wa gangami, aka yi fatahu Makka, ta shikenan magana ta kare. So yana da kyau mu fahimci wannan. Mutane masu yawa ake buƙata.
Har ma nakan ba da misali da nakan ba 'yan uwa misali na shajja'a su cewa a yawaita shiga saƙo da lungu a kira mutane. Nakan ce musu a ƙasar nan yanzu akwai mutum miliyan 200 da 'yan kai kamar da ake cewa. Mutum miliyan 200, in aka ce ana son a samar da mutane masu yawa, kamar mutum miliyan nawa kenan? Wasu su ce 50, wasu su ce 100, wasu su ce 150, wasu su ce 70, kowa da abin da yake faɗa. To da yake bisa ka'idar da'awa ba a taɓa samun wanda suke kira su suka fi da ake kira yawa ba, ba a taɓa samu ba wani annabin da ya samu wannan ko wani manzo ya zo da jama'a su sun fi yawan mutane. Wani percentage ne wanda Allah ke ce ma fi'atan qalilatin galabar fi'atan kathiratan bi idhnillah. To kaga idan muka ce mu ɗauki miliyan 50, idan muka ɗauki mutum miliyan 50, to wayannan kuma suka yarda za su sallama, insha Allah cikin sauƙi addini zai tabbata. Miliyan 50 sai su zama fi'atan qalilatan galabar fi'atan kathiratan bi idhnillah. To tambaya, ina wannan miliyan 50 din take? Ƙasa ina take yanzu? In tambayar da nake kenan. Wannan miliyan 50 tana ina yanzu? Tana cikin gonaki da dazuzzuka da rugage. Me zai hana aje a kira ta? Me zai hana a sassaka a shiga a kira wayannan mutanen, a tayar da imaninsu? Ko ba lura ba? Saboda su a zaluman duk duniyan nan, wannan irin wannan magana ne na faɗa aka yi ta yayatawa, ana magana ana cewa na ce addini ba zai tabbata ba, na ce addini bai tabbata, na ce addini bai tabbata, aka yi ta yayatawa. Ina jin su ne shiru da su, na ce to shikenan, yadda kuka gane kenan, ni kuma yadda abinda na san haka shine hakika, abinda nake faɗa shine hakika, ko kuma na ku zaton kenan. Sun ɗauka wasu aljannu za a sauko ko mala'iku ko kun faye kun kawai sai a ga abin yayi. Ai mutane aiki za a yi tukuru a samar da jama'a. Imam Hussein kun gani jama'a ya ɗiba ya tafi da su, ya ce ku tsaya ƙofa gida, in kun ji haya haya ku shigo. Su kuma sun san jama'an na nan waje, ko ba lura ba? To haka ake, haka ake yi. Shi ɗagutu baya wanda yake tsoro illa mutane. Wancan lokacin suke to ina mutanen suke? Kuma wannan azalimin ba za su taɓa bari addinin ya tabbata ba sai idan sun ga uwar bari, sun ga mutanen lalle wannan abun ya fi ƙarfinsu, to sannan za su saurara mishi. Amma kawai mutane sun yi kwance da sirri, yan uwa, kawai ana ta tsaye gunguma da maganganu da ciri ƙulla, shikenan kawai sai munasabo, sai raya munasabobi, an ƙi a gaya mutane wala'a da bara'a, an ƙi a shiga a gaya musu wala'a da bara'a. Kawai ana zana da tsaye gunguma ana ta raya munasabobi. Duk wanda ya hango yan shi'a ne ke taro, wancan yan shi'a ne, me suke yau kuma? A ce ai maulidin Sayyida Fatima suke, ai maulidin Imam, ta'ziyan Imam Husaini suke yi. A je a gaya mutane bara'a da wala'a da zaluncin da ake yi, a gaya masu kuma mafita addini shine mafita, ga kuma jagora Allah ya tayar mana. Abin da ya kamata a je a gaya mutane kenan. In mutanen suka karɓa, to lokacin da azzaluman suka yunkura sai wani abu suka ga jama'a sai su tsaya, sai su shiga lallashi. To a wannan lokacin ne za a ce to Allah ya ce, annabi ya ce, ba da suka iya. To wannan shine. To ya ce sai shi ma Ibn Zubair ce ni ma haka nake gani, ina ganin dagutun sun ne ya mutu. Shine sai Imam Hussein alayhi salam ya shiga, Marwan na zaune, aka karanta wannan wasiƙa da aka aiko. Sai Imam Hussein alayhi salam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kamata bai kamata ya mubaya a cikin zaure ba, asirci a fada, a'a, a fita masallaci cikin jama'a a kira kowa, ni ma a kira ni, ɗaya ne daga cikin mutane in karɓa. Idan mutane sun karɓa ni ma shikenan. To shi Walid ɗin nan an ce yuhibbul afiya, ma'ana yana son azanna lafiya, bai son hayaniya, saboda ya san Imam Hussein na da jama'a. Sai ce to shikenan, sabka lafiya, in sarf alasmillah, ma'ana sabka ala kiyaye. Sai Marwan ya ce idan ya bar nan, kaga in ya bar nan, to fa kamun a samu kan safa sai an zubar da jina ne. Saboda haka in zai yi mubaya ya yi mubaya yanzu, ko kuma ka sare masa kai yanzu cikin zaure kowa ya huta. Tsare shi sai yayi mubaya ko kuma ka sari kan. Sai Imam Hussein yi yunkuri ya tashi tsaye ya ce mashi yabna zarqa, ya kai dan mai jan ido. Zarqa mahaifiyan Hakam kenan, kakarsa, kakan Marwana kenan. Tana cikin zawatar rayat. Zawatar rayat shine mata masu zaman kansu A wancan lokacin jahiliya mata masu zaman kansu suna kafa tuta a ƙofar gida, da mutum ya shigo baƙo ya san inda zaya sai ya tafi a wajen. Su ake ce ma zawatar rayat. To ita na daga cikin zawatar rayat, ana ce mata abin nan, lakabinta kenan, tana da jan ido ne, amma ba sunanta haka nan ba, sunanta sunan kawai mai daɗi nata, amma dai kuma dai ga tunan kuma dai wata iri ta haifi kuma wani abu daban. Wannan kenan. Sai ce kamata ba zai mubaya a asirce ba. Ya ce masa ƙarya kake, ka ɗauki laifi, ka yi zunubi, ka yi zunubi. Sannan sai Imam Hussein alayhi salam da gari ya dawo gida, gari ya waye, sai Marwan ya haɗu da shi, sai ya ce ma Imam Hussein, ka bi shawarata, ka bi shawarata, ka yi mubaya'a da Amirul Mu'minin Yazidu, wannan shi ya fiye maka duniya ka da lahirarka. Sai Imam Hussein alayhi salam ya sake maimaita kalmarsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa alal islam salamu idza buliyat al umma bira'in mithl Yazid. Musulunci ya sabka lafiya in dai mai kula da shi shine Yazidu. In dai Yazidu zai kula da musulunci, to ya sabka lafiya musulunci. Shi ko Ibn Zubair bai samu zuwa gidan Walidu ba, da shi da Abdullahi bin Umar an aika musu. Sai shi Abdullahi bin Umar faƙala bayi li Yazidin. Sai Ibn Umar ya ce idan mutane suka yi baya, shi zai yi baya. Shi ba zai ce baye ba, zai yi, amma sai ya ji kowa ya yi. Sai ta saurari har lokacin da mutane suka yi ta yin daga garuruwa aka ta aiko da mubaya'a. To sai Walidu binnan sai je wajen Walidu ya mubaya'a, fa baya'ahu. A cikin wata riwaya Imam Hussein alayhi salam ya fita daga gidansa ya tafi kabarin mahaifinsa. Da ya je kabarin kakansa ya ce, assalamu alaika ya Rasulullah, ana da Hussein bin Fatima, ni ne Hussein dan Fatima, kuma ɗayan nauyin da ka bar ma mutane su kula da shi da Alkur'ani da iyalan gidanka, ni ne wannan, kuma ka shaida ya annabin Allah, mutanen nan sun yi watsi da ni, sun tozarta ni, ba su kiyaye ni ba, ga kokina ina kawo maka, sai mun haɗu ya Rasulullah. Sannan sai ya miƙe ya kama sallah, bai gushe ba yana sallah, yana ruku'u, yana sajada har gari ya waye. Sannan sai ya zo wajen, bayan ya gama sallolinsa, sai ya zo wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya daga hannaye ya ce, Allah, wannan kabarin annabinka ne Muhammad. Allah. Ni kuma ɗan ɗiyar annabinka ne, kuma ga abin da ya dimfaro ni, ya Allah ka san komai. Allah, ina so in yi umarni da kyakkyawa in hana mummuna. Ina roƙonka ya mai girma da ɗaukaka, dan albarkacin wannan kabarin da wanda ke cikinsa, ka zaɓa mu abin da ya fi zama daidai gare ka da gare ni da al'umma da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Gab da asbahi sai ya aza kansa daidai jikin kabarin, sai bacci ya ɗauke shi. Sai ga manzan Allah ya zo a cikin wata runduna ta mala'iku dama da hagu, a gaba gare da gaba gare shi da bayansa, Allah na tsakiya, mala'iku gaba da baya da dama da hagu. Sai zo rungume Husaini, ya sumbanci goshinsa, ya ce, masoyina Husain, ga can ina ganin ka an gauraye jininka da yashi, wato murammilan bidima'ika, an jika jikinka da jini da yashi, ya mammanne jikinka da kayanka. An yanka ka a Karbala a cikin wata al'umma, kuma kana cikin kishi, ba wanda zai baka ruwa ka sha, kuma a haka suna fatan samun ceto na. Ma lahum la ana Allahumma shafa'ati, kada Allah hada su da ceto na. To ma lahum la ana shafa'ati yawm al-qiyamah wa ma lahum inda Allah min khalaq, ba su da rabo a wurin Allah ta'ala. Wannan kada mutum ya ji cewa su wa'annan mutanen da suka yi aika-aika din an musu wannan mummunar addu'a. Addu'an nan tana nan har yau.
Tana kuma aiki. Duk wanda ya goyi bayan wanda aka yi ma abin da aka yi ma Imam Hussein, wannan addu'a tana nan tare da shi. Ba zai samu ceton annabi ba kuma ba ya da rabo gobe kiyama. Duk wanda ya goyi bayan abin da aka yi Imam Hussein alayhi salam, ko ya yaba ma wanda suka yi, ko ya kushe ma masu takaici da jajen abin da ya faru, to fa ba zai samu rabo gobe kiyama ba, kuma zai samu ceton manzon Allah ba. Ya masoyina Hussein, da babanka da mahaifiyarka da ɗan uwanka duka suna nan tare da ni, kuma suna begenka. Sannan kuma a aljanna ma Allah ya keɓe wani wurin da wani babban matsayin da ba za ka same shi ba sai ka yi shahada. Banda matsayinsa automatic matsayi da yake da shi na shabab ahlul janna, to kuma yana da wani matsayin da Allah ya keɓe masa na musamman wanda sai in yayi shahada ne zai same shi. Shi yasa shahada take da matuƙar muhimmanci a addinin musulunci. Allah arzuta mu.
Ya ilahi.
Sannan sai ya je wurin kabarin mahaifiyarsa da kabarin ɗan uwansa Imam Hassan, ya yi musu bankwana. Sai Amr bin Ali al-Atraf, Amr dan Ali al-Atraf laƙabinsa kenan, ya ce binan Umar bin Ali kai al-Atraf. Lokacin da Imam Hussein ya kiya miƙa hannun bai'a ga Yazidu, na shiga wajensa na same shi kadai. Na ce mishi fidaka fidaka ya Aba Abdullah, ya ju'iltu fidaka, ni na asa ni fansanka, duk abin da zai same ka ya same ni a mardinka. Dan uwanka Abu Muhammad Al-Hassan ya bani labari, ya ce shi ma ya ji daga mahaifinsa. Yace sai hawaye suka makure ni na kasa in magana. Sai ya rungume ni. Yace ya gaya maka za a kashe ni ko? Yace Allah ya tsare ka ya dan manzan Allah. Sai ce ina roƙonka dan matsayin mahaifinka wajenka, ya baka labarin za a kashe ni? Na ce mashi gaskiya ne, haka ne. Yace to amma ka yi mubaya'a mana, ka yi musu mubaya'a ko da ma mubaya'an sama-sama ne. Ka samu wata mafaka ka yi tawili sai ka yi mubaya'a din. Sai Imam Hussein alayhi salam yake cewa manzon Allah ya gaya mashi, manzon Allah ya gaya mani cewa za a kashe. Ya gaya ma babanmu, manzon Allah ya gaya ma babanmu Ali alayhi salam cewa za a kashe shi, ni ma za a kashe. Kuma turbaya ta tana nan kusa turbaya sa, ma'ana kabari na kusa da kabarinsa, tsakanin Kufa da Karbala kilo 80, bai kai 100 ba dai ko? Ko ya kai 100? Awa dai guda ne, tafiyan awa guda ne. Najaf da Karbala tafiyan awa guda ne. Ki dai akwai hanya kuma babu matsaloli na hanya, saboda haka akwai bai wuce awa ɗaya ba. A gani? Wato kamar nan da gidan mutum ɗaya? Kamar haka ne ko? Eh, kamar nan da gidan mutum ɗaya. Bai dai kai Kano ba. Bai kai Kano daga nan ba. Kamar nan da gidan mutum ɗaya. Ya gaya min kabari na kusa da nasa. Kana tsammanin ka san abin da ban sani ba ne? Ya ce ba zan miƙa ƙasƙanci ba a kan kaina, in ƙasƙanta da kaina ina ji ina gani, ba zan yi ba. Sannan kuma mahaifiyarmu Fatima alaihi salam za ta kai ƙara ga Allah Maɗaukakin sarki na abin da zuriyarta ta gamu da shi a wannan al'umma. Kuma babu wani mutum da zai cutar da zuriyar Fatima ya shiga aljanna, ba dai aljanna ba. Ba dai aljanna Allah ta'ala ba, sai dai akwai wata. Ba dai ta Allah ta'ala ba. Wala yadkhulul jannata ahadun adhaha fi zurriyatiha. Wanda ya cutar da Fatima a cikin 'ya'yanta ba zai shiga aljanna ba. Namiji ne shi ko mace ne, da magana ko da aiki, ba zai shiga aljanna ba. Wannan kenan. Muhammad bin Hanafiya lokacin da ya ga Imam Hussein na neman ya bar gari, ya ce mishi, ya dan uwana, kai ne mafi soyuwar mutane zuwa gare ni, kuma ba wata nasiha da zan yi maka ruwanta face sai na gaya maka. Kana da haƙƙi a kaina. In ba za ka yi mubaya ba, tanahha bi bai'atika an Yazid bin Muawiya wa an al-amsar masabata. Kar ka shiga wani birni, duk wani gari da ya kai ya kawo, kar ka shiga garin. Allahu akbar. Dan manzo Allah na bin abin nan. Sai dai bi ƙauyuka. Sannan ka aika da mutanenka a yi da'awa, a kira mutane. Abinda nake faɗi, kun ji abinda nake faɗa ku? Aika da jama'a ka su kira mutane, a kira maka goyon baya. Shi ne sunna annabawa kenan. Wannan sunnar da'awa kenan. Sunnar kira kenan. Wannan ita ce sunna.
Ko ba lura ba? Wanda ya fahimci wani abu ba wannan ba ya fahimci kuskure. Sunna shine ana iske mutane ne har cikin kogon dutse a kira su. Har cikin kogon dutse ana bin mutane ɗaya bayan ɗaya ana kiransu. To shine. To sai ce ka aika da mutane su kira maka mutane. Idan mutane suka yi maka mubaya'a, to sai ka gode ma Allah. Idan kuma mutane suka haɗu akan wani ba kai ba, ba zai rage matsayinka a wurin Allah ko kaɗan ba. Sannan kuma mutuncinka bai zube ba. Ina tsoron ka shiga wani birni daga cikin biranen nan mutane su samu saɓani, waɗansu na goyon bayan ka, waɗansu kuma suna kware maka baya. Ina jin tsoro a samu rigima. Tun da yake in ka shiga wasu za su fifita ka, sun san matsayinka, waɗansu kuma za su ga cewa a'a, kai ɗan tawaye ne saboda baka bin Banu Umayya. To sai a samu rigima. Idan kuma wannan ya faru, ta waɗansu su farmake ka, su ga bayanka. In kuma aka kashe ka, to mu mun tozarta. Ana kawar da kai mun zama bayi sai da aka yi da mu. Wannan kenan. Sai Imam Hussein alaihi salam ya ce to ina kake ganin ya kamata in tai dan uwana? Sai ce je ka Makka, kama hanya, miƙe je Makka. Idan komai yayi daidai, biha fasabilu zalika, yawa fasabilu zalika, to shikenan komai yayi dai. In ka je Makka, mutanen Makka suka karɓe ka, jama'a suka karɓe ka, falillahi alhamdu, komai yayi daidai. In kuma abun bai yiwu ba, ita ma Makkan ta kiya, lahikita birrimali wa sha'afil jibali, shiga sahara, shiga cikin duwatsu, shiga sahara, shiga cikin duwatsu, fita daga gari zuwa gari, kai kar ka zauna wuri ɗaya, ita yawo, kana wannan ƙauye yau ka sabka nan, gobe ka tashi nan, kana cikin wannan dutse, kana cikin wannan ruga, kana cikin wannan sahara, har al'amura su daidaita a ga inda mutane suka sa gaba. To sai Imam Hussein alayhi salam ya ce mashi wallahi law lam yakun fi dunya malja'un wala ma'awan lama ba'atu Yazid bin Muawiya abada. Wallahi da a ce duk faɗin duniya ba inda zan je in ɓoye, ba inda zan shiga, to ba zan yi mubai'a da Yazid ba. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Allahumma la tubarik fi Yazid, Allah kada kai ma Yazid albarka. Sannan kuma in je mika masa hannu, ba zan yi ba. Sai Muhammad bin Hanafiya ya yanke zancensa sai kuka, da shi da Imam Hussein suka yi ta koke-koke. Sannan ya ce Allah saka maka da alkhairi dan uwana, ka mun nasiha, ka kuma nuna ma abin da ya kamata. Ina fata insha Allahu abin da ka faɗa din ya zama daidai. Kuma na yi niyyar zan fita zuwa Makka din, Makkan zan tafi. Kuma na shirya da ni da ƴan uwana da ƴaƴan ƴan uwana da magoya bayana, duka mun haɗu akan abu guda, ra'ayinsu nawa, ra'ayina nasu. Kai kuma na ɗauke maka, kai ka zauna a nan Madina, ka lura da mutanen nan, abin da ka gani ka aika mani, kar ka ji tsoron komi, ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya rubuta mani. Ya rubuta wasiya ya bashi. Bayan ya rubuta masa wasiya, yana cewa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wannan shine abin da Husaini dan Ali yayi wasiya zuwa ga dan uwansa Muhammad dan Hanafiya, wanda aka fi sani da dan uwansa Muhammad wanda aka fi sani Ibn al-Hanafiya. Husaini yana shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai ne baya da abokin tarayya. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne, bawansa ne, manzansa ne, ya zo da gaskiya daga wajen gaskiya. Aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, alkiyama gaskiya ce, za ta zo ba makawa. Allah zai tashi wanda suke cikin kabari. Ni ban fita, wannan fitar da zan yi ban fita ba ne domin jin kai ko nuna isa ko bijirewa, sannan ban fita ina maɓarnaci ba ko azzalimi. Na fita ne domin gyara zuwa ga al'ummar kakana da babana. Ina so in yi umarni da kyakkyawa in hana mummuna. Wannan shine wasiyan da Imam Hussein ya rubuta ya ba dan uwansa ya ajiye, kuma shine abin da ya gina da'awarsa akai. Shine abin da ya gina wannan da'awar tasa akai, cewa ya fita ne domin neman gyara. Da wanda ya fita neman gyara da wanda ya hana a yi gyara, wane ne azzalimi? Wanda ya hana a yi gyara. Shi abin da muke fuskanta a nan kenan. A nan yanzu an shelanta bara'a da wala'a, cewa a dawo kan kalmar la ilaha illallah, ta zama ita ke jagoranta al'umma ƙarƙashin alemar addini. Wayansu sun ce ba su yadda ba, sun kama kisa, su kashe, su ɗaure, su buge.
Wayansu kuma suna gefe suna cewa an salwantar da rayuwa a banza a wofi. Haka wasu ke cewa kuna ana kashe ku a banza a wofi. Ana kashe mu a sabili la ilaha illallah ne, a tabarkin la ilaha illallah ake kashe mu. Ana kashe mu ne akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yunkurin tabbata addini. Irin wannan manufan Imam Husaini kenan, amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, shine abin da yake akwai. Amma wasu na ganin cewa ana salwantar da rayuwa a banza a wofi, haka wasu suke gani. Tirmasu ya ce kuma ina so in yi sira rayuwa irin ta kakana da babana Ali bin Abi Talib, wanda ya karɓe ni da irin wannan karɓa, wallahu wala bil haqq. Shikenan ya dace wanda ya karɓe ni haka, wanda kuma bai karɓe ni ba, to zan yi haƙuri har Allah ya hukunci tsakanina da wayannan mutanen. Allah shine mafificin mai hukunci. Wannan ita ce wasiyata. Ina dogaro ga Allah, tawfiki na yana wajen Allah. Sannan sai ya naɗa wasiƙa ɗin, ya buga stamp ɗinsa, hatiminsa. Sai Imamu Hussein alayhi salam ya fita. Sai shi Walidu gwamna kenan ya aika zuwa ga Ibn Zubair bayan ya fita. Fatawalahu, wato ya nemi ya fatawalahu shine kaman ake kaman sa'insa, suka yi sa'insa. Yana son sai hujjarsa ta doke ta Ibn Zubair akan cewa yi mubaya'a, shi kuma yana turjewa. Sai fita tsakar dare, wata nakaba tsariƙa, ya bi gefen hanya. Gari ya waye, sai suka aika da masu nema da dawakai, amma dai da suka ɗan yi tafiya kaɗan sai suka dawo, saboda al'amarin Hussein ya fi girma alaihi salam. Marece yayi, sai aka aika ma Hussein alaihi salam. Sai Imam Hussein ya ce ku bari sai gobe da safe mu ga abin da kenan, kuma ku ga abin da kenan. Sai suka koma fadawa. To wannan daren ne ya bar gari yana karanta fa kharaj minha khaifan yatarqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimi. Ya fita mina mai tsoro, yana ya taraqqab, yana sauraron me zai faru da shi, a firgice, ma'ana a tsorace. Yana cewa Allah ka tsere ni daga mutane azzalumai. Wa ba ayyata nakaba tariqal azam, amma shi ya ƙi ya bi hanyar da Ibn Zubair ya bi, ƙaramar hanya, sai ya bi babbar hanya. Kamar yadda Ibn Zubair ya shi, sai ya bi babbar hanya. Abdullah bin Muti ya haɗu da Imam Hussein, ya ce masa fansar rayuwa ta gare ka, ina za ka? Ya ce amma dai yanzu Makka na nufa, bayan Makka kuma ban san inda za ni ba sai inda Allah ya zaɓa mani. Sai ya ce Allah zaɓa maka alkhairi, amma in ka je Makka kar ka je kusa da Kufa, domin gari ne shu'umin gari. A nan ne aka kashe babanka, kuma nan ne aka yi watsi da lamarin ɗan uwanka, aka ma soke shi da barandami ya kusa ya bar duniya. Kai zamanka a harami, kai ne shugaban Larabawa, ba wanda zai ja da kai in dai kana haramin Makka. Mutane kuma za su yi gangami su zo wajenka, kar ka bar harami. Bidaka ammi, banda ma fansa ta fansan kanan mahaifi, dan uwan mahaifina ma fansa ne gare ka, da kanan mahaifiyata. Wallahi in suka kashe ka za su bautar da mu, za mu zama bayi. Imam Hussein alayhi salam ya fita ya shiga Makka ranar Juma'a 3 ga watan Sha'aban, yana karanta wala ma tawajjaha tilqa'a Madyan qala asara bi ay yahdiyani sawa'a sabil, irin abin da hikayen Annabi Musa alayhi salatu wasalam lokacin da ake neman sa a ɗauki fansa ko a ɗauki matsayi akan mataki akan sa. Ibn Zubair shi ma ya shiga Makka duk lokaci guda, yana ya tare a masallaci, yana sallah, yana ɗawafi, yana zuwa wurin Imam Hussein suna tattaunawa. Amma kuma ya fi son Imam Hussein ya bar gari saboda garin ya zama masa shi kadai. Wa anu azamu fi ayunihim wa anfusihim minhu, ya san cewa Imam Hussein ya fi shi matsayi da cika idanun mutane. Fa qabala ahluha yakhtalifuna ilayhi wa yati al-mu'tamiruna ahlul afaqi. Mutanen da suka zo Makka umra da waɗanda suka gaba gaba suka fara tahowa Makka, suka riƙa zirga zirga wurin Imam Hussein alayhi salam. Daga cikin hikiman Imam Hussein na zaɓen Makka ya tafi daidai wannan lokaci, saboda mutane suna zuwa umra kuma watannin haji na kusa. Saboda haka mutane za su ɗauki wannan hadisa ɗin da abin da ya faru su isar da shi duk duniya ta ji san abin da ake ciki. To ana cikin haka sai Yazidu ya tuɓe Walidu a Makka da Madina.
Sai ya naɗa Amr bin Sa'id. Sannan kuma labari ya kai ma mutanen Kufa cewa Muawiya ya mutu, kuma Imam Hussein ya ƙi ya miƙa hannun bai'a, da shi da Ibn Zubair da Ibn Umar. Shi Ibn Umar daga baya ya yi mubaya'a. Da ya ga mutane sun zo sun yi mubaya'a, shi ya zo ya yi mubaya'a. Ba ma Yazidu ba, ya yi ma duk sauran halifofin da suka biyo baya, kai har Hajjaji bin Yusuf Saqafi, wannan mai wanda aka ce, wanda wani cikin su yake cewa, su Banu Umayya din, yake cewa idan duk mutanen duniya suka zo da zunubansu da laifukansu, su Banu Umayya in suka zo da Hajjaji to duk zai rinjaye su saboda barnarsa da kashe mutane. In duk mutanen duniya suka zo da zunubansu, su in suka zo da zunubin su ƙwaya ɗaya shine Hajjaju, to sun rinjaye sauran mutane. To har shi sai da ya mun baya Abdullahi bin Umar, har shi sai da ya je fada ya miƙa hannu na ya mubaya, sai Hajjaji ya janye hannunsa, ya yi kamar yana kashe kwarkwata ga rigarsa, sai miƙa masa kafa, ya ce hannuna akwai abin da yake, in za ka yi mubaya ga kafa, sai miƙa mai kafa, ya dafa kafa ɗin da ita yi mubaya. Amma ya ƙi taimakon Imam Hussein alayhi salam, kuma Hajjajin ya kashe shi. To ka gani, an gudu ba tsira ba ke. Mutanen Iraki da suka ji wannan sai suka rubuta wasiƙa bai ɗaya. Cikin wasiƙan, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya karya maƙiyinka Jabberi mai taurin kai, wanda ya ƙwace ma al'umma al'amarinta, wata amara alaiha bi ghairi ridwan minha, ya ƙwace ma mutane al'amuran su ba tare da sun yadda ba. Allah ya nisanta shi daga rahama kamar yadda nisantar da Samudawa. Ba mu da shugaba, saboda haka muna roƙonka ka zo mu haɗu akan gaskiya. Nu'man bin Bashir shine gwamna a wannan lokacin. A cikin fadansa ba ma haɗuwa da shi, ba mu zuwa juma'arsa, in an je idi ba ma zuwa. Wato mu magoya bayan gidan annabi ne tsantsa, saboda haka wayannan mutum da muka ji mutuwan Muawiya, to ba ruwanmu da mun janye jikinmu. Saboda haka kai kaɗai yanzu zaka zo ka jagorance mu. Suka aika da mutum biyu wanda suka sauri suka je suka kai ma Imam Hussein 10 ga Ramadan. Sannan suka yi kwana 2, sannan suka sake aika mutum uku da wasu wasiƙun kamar guda 53. Haka dai suka riƙa tattara wasiƙu ana aika ma Imam Hussein alayhi salam. Daga cikin wasiƙan suka ce, amma ba'du fa haihala, ma'ana kai sauri ka gaggauta, mutane fa suna sauraron ka, kuma lalle mutane shirye suke su goya maka baya. Manya-manyan mutanen Kufa suka yi rubutu suna cewa ka zo ga runduna ta haɗu, jundun mujannada, kana da runduna ƙarfa. Aka ce sun rubuta masa annahu ma'aka mi'atu al, kana da mutum 100,000, 100,000 magoya bayanka. Sai Imam Hussein alayhi salam ya ce wannan sun yanke mana uzuri, lalle in je in ji me suke cewa, saboda ban san inda za ni ba, ba kuma wanda zai karɓe ni, amma ga sun ji labari na zo maka, yanzu gashi sun turo wasiƙunsu, lazim ya hau wajibi wajena in saurare su. Haka dai wasiƙu suka yi ta haɗuwa har suka girma, wato suka taru. Sai Imam Hussein alayhi salam ya rubuta wasiƙa zuwa ga jama'an mu'minai musulmi. Bayan haka na fahimci abin da kuka ce, duk bayanan ku duk na fahimta. Kun fahimci ba ku da shugaba, kuna so in zo in jagorance ku akan shari'a da gaskiya. Ga ɗan uwana nan, ɗan amina amintacce na daga cikin iyalan gidana, na umarce shi ya zo ya ga me kuke ciki, ya rubuta mana, ya aiko min in ji me ake ciki. Fa in kataba ilayya annahu qad ajma'a ra'ayun mala'ikum wa dhawil fadl wal hija minkum, idan ya rubuto min cewa komai yayi daidai, masu manyan ku da masu hankalinku da manyan ku sun yadda cewa abin da za a yi kenan, to zan kamo hanya. Aqdim alaikum washika, nan da nan zan taho insha Allah. Na rantse da Allah, ba wani ne shugaban jama'a ba sai wanda yake aiki da littafin Allah. Mai aiki da littafin Allah shine shugaba, wanda baya aiki da littafin Allah ɗagutu ne, ɗagutu kenan. Wal akhidh bil qist, wanda ke riko da adalci, Bai shiga haƙoƙin mutane, kuma yana ba kowa haƙƙinsa daidai gwargwado. Wadda'ini bil haqq, wanda yake addinin gaskiya, ba addinin ganin ido ba, ko addinin yayi, ko addinin tunda jama'a tana yi ma bari in shiga ciki in saje da su. Wal habis nafsi ala zatillah, wanda kuma ya iya riƙe kansa akan zatin Allah, ma'ana duk abin da zai same shi akan tafarkin Allah ya ɗauka. Sai aika musu Muslim bin Aqil ya shiga Kufa, mutane suka haɗu suka saurari wannan jawabi na Imam Hussein da aka karanta musu, sai suna kuka. Mutum 18,000 nan take suka yi masa mubaya'a. Sai Muslim bin Aqil ya rubuta ya ce ma Imam Hussein bayan gaisuwa, wanda ka aika ya dubo maka abin da ke faruwa ya gani da idanunsa. Fa innar ra'id la yakdhib. Ra'id shine surveillance, wanda zai fita ya gaggano abubuwa ya dawo ya faɗa. Spy kenan? To spy ko ra'id. Wa qad bay'ani min ahli al-Kufa 18 alfan. Okay, to spy shine mai yi a ɓoye ai ko? Shi spy ɓoye ke? Na ɓoye kenan. Yawa, spy na ɓoye. Na ciki kenan. Amma ra'id shi za a gan shi har da telescope yana hangawa. An gane? Me bambancin su? Eh? Mai gani da ido. To shine spy, shine wanda yake yi a ɓoye. An gane ai. Wanda kuma shi yake ra'id shine wanda zai je ya hau har da dutse ma ya hanga ya gani akwai mayaka ko mahara ko masu tara hanya ko yan fashi ko wani abu ke ra'id kenan. Ko ya je ya gano ya ba da labari, shi bayyane yake yi. To wannan kenan. Fa inna ra'id la yakdhibu. Mutane 18,000 sun mun mubaya'a, saboda haka ka gaggauta zuwa. Da ka samu wasiƙan nan kamo hanya, duk mutane suna tare da kai, ba su tare da mutanen Muawiya sam sam. Wassalam. Sai ya kitse wasiƙarsa. A wata riwaya an ce mutum 25,000 ne suka yi, a wata riwaya ma an ce 40,000. Aka ce wato bayan ya aika wasiƙan mutane sun ƙaru daga baya, sun ta ƙaruwa. Wannan kenan. Sai aka tuɓe Yazidu ɗan Nu'man, wa azala Yazidu Nu'man bin Bashir. Yazid ya cire Nu'man ɗan Bashir cewa yanzu ba shine gwamnan Kufa ba, sai ya naɗa Ubaidu ɗan Ziyadu, sai ya haɗa masa da Kufa da Basara. Sannan ya rubuta masa wasiƙa ta kama aiki. Sannan kuma jikin wasiƙan ga abin da ya rubuta cewa an ya tulubu Muslim bin Aqil. Yazid ya ji labarin Muslim bin Aqil ya zo yana farautar mutane, yana neman mutane, saboda haka ka kama shi ka kashe shi. Sannan wata tabi'u shi'a, ka bi shi'a duk inda suke ka karkashe su. To ko haka aka yi. To Muslim bin Aqil ya shiga a ɓoye, kuma ya samu gidan Hani bin Urwa kamar nan ne masaukinsa. Kamun daga farko ya fara samun gidan wata dattijuwa ne. To dattijuwa ta gan shi zaune a dakalinta, ta fito ta yi masa magana, ya ce shi baƙo ne, ta kawo masa ruwa ya sha, suka yi magana. Daga nan dai shikenan dai masauki ya ƙara ta gidan Hani bin Urwa, nan ake taruwa ana tattaunawa, ana samun wato ainihin jama'a. Wannan kenan. Sai suka ce lalle sai sun kama shi, tunda asirinsu ya tono, sai sun kama shi. Ya kau bijiri. Waɗanda suke tare da shi, wanda suka yi masa mubaya'a nan, kowa kuma ya kama gabansa. Sau da yawa mutane haka suke, sau da yawa akan samu haka nan, ko ba lura ba, saboda wala Allah sun ji tsoro, sun karaya, sun ga cewa mutum ɗaya me zai iya yi, saboda haka suka kware masa baya. Amma da sun goya masa baya, lalle da an yi nasarar al'amari ɗin. To amma cikin mutane ɗin, ka san mutane akwai masu kwaɗayi, akwai masu tsoro, akwai masu son girma, akwai masu abubuwa daban-daban wanda ke sa mutane su samu matsala. An lura ai. To wannan kenan. To a wannan gaba wasu mutane sukan ce ai 'yan shi'a ne suka sayar da Imam Hussein, ko kuma su ne suka yaƙe shi. 'Yan shi'a ne suka yaƙe shi. Dan na sha ba da wannan misali din, saboda suna shubuha ce suke shigowa da ita. Ce to ai 'yan shi'an ne suka sallama shi, ai 'yan shi'an ne ma da suka yaƙe shi. Sai mu ce shi magana ce ta imani, magana ce ta imani, mutum ya ce ya fasa. To sai me kuma? Ya yi imani, ya yarda wannan gaskiya ne, yanzu kuma ya ce ba gaskiya ba ne. To shi kenan yana nan har yanzu shi shi'a ne? Ka gani?
Yanzu idan waɗanda suka fita daga APC suka koma PDP, yanzu ya sunansu? Ɗan PDP sunansu. Yanzu sun wani abu ya faru aka yi wata da su da mutanen GNPP. GNPP akwai GNPP yanzu? Sai wace NNPP. Yau sai suka samu rashin jituwa. Musamman sai aka ba hamata iska. Sai a ce da yanwa da yanwa. Da NPDP da NNPP. Ko ba ka bane? A ce yan APC? Sun tashi daga APC. Imani suke da shi da APC yanzu sun fasa, sun koma PDP. To wannan abin da ya faru kenan. Wayannan suna da imani da Imam Hussein, yanzu sun fasa imani da Imam Hussein. Suna da imani da gidan Annabi, sun fasa. Sun koma gidan Muawiya. To kuma sai a ce musu Shi'a kuma har yanzu? Ai ba su kira kansu ba ma dama su ma. Shi ne abin da ya faru. Shubha ce nan wurin mai ƙarfi da ake kafa ma mutane hujja da ita. To sai ya bijire, sai aka fara doke-doke. Muslim bin Aqil yana yaƙi shi kaɗai, an zagaye shi. Suka sare shi ga takobi, suka shafce masa leɓensa na sama. Wurin sare leɓen sama, haƙora guda biyu na gaba suka faɗo, sanaya wanda wushirya ke cikinsu. Suka yi masa gibi nan take. Wasu kuma suka hau kan gini, shigifu suna jefa sa da duwatsu, suna jefa sa da duwatsu. Wasu kuma suna kunna wuta, sa kyalle da karare da abin nan, sai su kunna wuta sai su wurga masa. Muhammad bin Ash'as, wanda shine kaman inspector general na wannan lokaci, ya zo ya ce mishi, kar ka kashe kanka, na baka aminci. Ya ce na wa kada qad uthina, uthina ma'ana minan yayi nauyi, jikinsa yayi nauyi saboda sara da duka da jifa da rotsi da sauransu. Hamma ya kasa yaƙi, wan bahara ya ɗimauta, ya kiɗima, har ya kai ya jingina bayansa ga bangon gida. Ibn Asha ya zo ya ce mashi, na baka amince ce, na amintu. Ya ce to shikenan. Ya ce ba dan da kuka amintar da ni ba, to da ba zan gushi ba ina yaƙar ku. Sai suka zagaye shi, suka zare takobinsa. Ya ce to farkon yaudara kenan. Ai ku banne takobi na mana, farkon yaudara, sai sun fi ƙarfinsa. Ina amincin naku? Sannan sai ya fuskanci shi Ibn Ash'as ya ce mashi, ina ganin ba za ka iya kare ni ba, amincin da ka bani ba zai yiwu ba. Kana da abin da in gaya maka abin da za ka yi wanda ya fi wannan? Ka aika da mutane, ko ka aiki wani mutum, ka ce in ji ni ya gaya ma Husaini alaihi salam, ina tsammanin ya baro maka ko jiya ko kuma yau zai baro maka. Ka gaya masa cewa kada ya fito da shi da jama'ansa. Ko da kaga na firgita, na razana, na damu, wannan dalilin ne, amma abin da kuke min ba. Damuwa ta shine ba Hussein ya kamo hanya, bai san abin da ake ciki ba. Ba irin zamanin mu ne da yanzu da za a buga waya ba a sanar. To shine yake gaya mashi cewa ka koma da iyalanka, kada wayannan mutane su yaudare ka. Su ne mutanen babanka wanda ya kasance yana neman ya rabu da su ko da mutuwa ta ɗauke shi. Imam Ali alayhi salam a Kufa yana addu'a, yana cewa Allah ka musanya mani waɗanda suka fi alkhairi daga waɗannan mutanen, ni kuma ka musanya masu wanda ya fi ni sharri a wajensu. Yana kuma cewa ina wannan da manzon Allah ya ma alƙawari cewa zai sari kaina ya jiƙa jini da gemuna, ina yake, me yasa bai zo ba har yanzu? Sai aka shiga da Muslim zuwa ga ɗan Ziyadu. Ziyadu ɗin nan dai wanda muka ce abin da ɗan gaban Fatiha ne, to wannan shine ɗansa. To ka san ko wannan ake ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Aka tattauna, aka tattauna. Ibn Ziyad ƙarar ya ce masa kashe ka za mu yi fa. Ya ce da gaske? Ya ce na'am. To sai kira ya ce to ba ni dama in yi wasiya zuwa ga zai duba, ya duba sai bai ga kowa ba sai abin nan Umar bin Sa'ad, Umar dan Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Ibn Abi Sa'ad bin Abi Waqqas nan fa da yake cikin shidda masu shura wanda aka haɗa, Umar ya haɗa su cewa in ya mutu ɗaya daga cikin su, ko Abdurrahman bin Auf ko Usman ko Imam Ali ko shi Ibn Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda Muawiya ya kashe shi saboda mutane ana zaton in Muawiya bayan shi zai gaje shi, ya ba shi guba. To ɗansa wanda kuma tare suka tashi a Madina da Imam Hussein alaihi tare suke wasa, ya ce masa, Umar, tsakanina da kai akwai zumunci, ko ba komi daga Quraishu ya fito, gani, kuma ina da buƙata zuwa gare ka, kuma dole ka biya min buƙata, kuma asiri ne. Sai suka koma can gefe inda ana ganin su amma ba a jin me suke cewa. Sai ya zauna ya ce masa, na ci bashi da na zo, na yi bashi tun da na zo Kufa 700 dirham, dirhami 700,000, na ci bashin dirhami 700, ka biya mani, sannan kuma ka roƙe su su baka gawa ta kai mata sutura, ka aika ma Husaini alaihi salam ka maishe shi, domin na rubuta masa cewa ya kamo hanya. Sai Ibn Sa'ad da aka gama tattauna da ya zo sai ya gaya ma Ibn Ziyad, sai ai kaji ma abin da mutumin ya ce. Ya ce haka ne, amintaccen mutum baya ha'inci, amma kana iya amince ma ha'intacce daga baya kuma ya ha'ince ka. Ya abin da ya ce masa kenan. Sai ce a hau da shi sama, ba ko shari'a ba kuma bin bahasi ba komi, kawai a kashe kawai, a hau da shi sama. Ibn Ashar ya ce ma Ibn Ashar, wallahi ba dan da ka bani aminci ba da ban miƙa wuya ba, tsaya nan da takobinka, kuma na warware alƙawarin da kai man na kariya, na maida maka abinka, bani buƙata, ban bukatan kariyarka. Fasu ida bihi, aka hau da shi akan inda ake saran kan mutane, a tunkuɗo gawan da kan, yana kabbara, yana istighfari, yana salati ga mala'ikun Allah da manzanninsa, yana cewa Allahumma kun bainana wa baina qaumin gharruna, Allah kai mana hukunci tsakaninmu da mutanen da suka ruɗe mu, wa kazzabuna, suka ƙaryata mu, wa azalluna, suka kaskata mu. Wa ushrifa bihi, aka hau sama da shi, wa duribat unqu, aka sare masa wuya, wa utiba jasadahu ra'sahu, da kan ya gangaro sai aka wurgo gangan cikin suka faɗo tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai masauki Hani bin Urwa, shi kasuwa aka je da shi, aka yi gangami, mutane suka taru, aka sare masa kai, aka aika da kawukan guda biyu aka yi mai Yazidu. Yazidu ya rubuto wasiƙa ya aiko ma ɗan Ziyadu, yana cewa lalle kayi abin da nake zaton dama za ka yi, kayi daidai, mai ƙarfin zuciya, mai ƙarfin hali, haka ya ce mishi, ka wadatar, ka isar, kuma zatona ya dace da abin da dama nake zato game da kai. Shine abin da ya masa. To wannan shine jakadan Imam Hussein alayhi salam wanda ya shahada. Ranar 9 ga wata sai suka haɗu tsakanin ɗaki da ƙofa, wannan kai dutse kai, Hajar al-Aswad da ƙofa. Hajar al-Aswad na nan, in aka ɗan zagayo kaɗan sai ƙofa. Ba zan ce tana duban gabas ba, tunda ɗakin Ka'aba ba inda zaka ce gabas ko yamma ko yawwa, da ka dai zo wurin dutse, wurin Hajar al-Aswad, to kana matsawa gaba, shi kuma ƙofar ɗaki na nan tana kallon nan wajen. To nan suka haɗu suka tattauna da Ibn Zubair. Sai Ibn Zubair ya ce ma Imam Hussein, in kana so kai zaman ka Makka, sai ka zama kai kake riƙe da wannan al'amarin, duk za mu yi maka mubaya'a. Imam Hussein ya ce a'a, babana ya gaya mani a Makka akwai wani mutum da za a halasta alfarman Makka. Makka ba a zubar da jini ko ƙuda ba a kashewa, to amma akwai labarin cewa za a kashe wani mutum a cikin garin Makka. Yace to ina tsoron in zama ni ne, saboda haka ba zan so ya zama an halasta alfarmar Makka da jini na ba. Ibn Zubair ya ce to ka zauna ni in zama ni ai mana mubaya'a, kai kuma ka riƙa ba da shawara. Wannan shi ake ce ma wilayatul faqih. To amma wane ne faqih din? Ko yawa, saboda wilayatul faqih shine gwamnatin malam, gwamnatin malami. Wanda ita ce gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zai nada wakilai, shi yana sa ido. Shi ta ake ce ma wilayatul faqih. Ita kadai ce mafita al'ummar musulmi. In ma su yi wannan Ko kuma su ƙara cikin takaici. Wilayatul faqih ita ce mafitan al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nada kowa ne wanda ya cancanta, ba tare da la'akari da wace kabila ya fito ko wani ƙauye ya fito ko yaushe ya zo. In dai ya cancanta, to zai bashi makami, ce duba wuri kaza, shi kuma ana duba shi. Ba wannan ba ma, har sarakuna irin kamar sarakunan Dawmatu Jandal, sarakunan Bahrain, sarakunan Oman, duk sun karɓi musulunci. Ba wanda manzo Allah ya ce sauka daga kujerarka, sun ci gaba da sarautar su. Bilhassan ma ɗaya daga cikin sarakunan da ya rasu ba daɗewa, sai manzo Allah ya ce a naɗa ɗansa, sai aka naɗa ɗansa ya ci gaba. Kaga wato ba musulunci ya zo ya tumɓuke gidajen sarauta ba ne, ya zo ya ɗora su bisa wani nizami ne wanda za su gama lafiya duniyarsu da lahirarsu. Amma sai su yi fada, sai su yi rigima. An lura, ba ya zo ya tuttura gidaje ba ne. Na'am, yana tura gida in gidan ya tunkare shi. Yawwa, to wannan kuma duk duniya ta yarda da wannan. Faman yatada alaikum fa'atu alaihi bimithli ma atada alaikum. Wanda ya fada muku, ku fada masa daidai da ya fada muku. Akwai wannan ko ba lura ba? Amma asasan ba shine aka zo ayi ba. An su mutane su karɓa ne da hankalinsu su yi. Shi ake ce ma wilayatul faqih. Wannan ita ce mafita al'umman musulmi, sun so ko sun ki. Banda wannan ba abin da zai ba su mafita, ba abin da zai ba su mafita. Ya zama malami yana sa ido, yana faɗin haram da halal da daidai da ba daidai ba, su kuma mutane suna zartaswa. Saboda haka baka da bukatan ka ce sai malamai ne za su yi komai da komai. Malami ya zama shine sama. In ya so a samu 'yan boko masu takawa, masu tsoron Allah, muminai masu takawa, su su riƙe makaman su yi abin da suka yi daidai ilimin su, shi kuma ya sa ido ya faɗi haram da halal. Walatul faqih kenan. To shine kaman shi nan ya kawo wata magana mai kama da irin wannan, amma da wata manufa shi. Don ya zama shine halifa, an masa mubaya, Imam Hussein kuma ya zama dan kallo kenan. Ko yawwa, tunda ƙarshe abin da ya faru kenan bayan barin Imam Hussein da ya ƙwace Makka din, ai ya daina ma yin salati hatta ga iyalan gidan Annabi. Ya daina salati ga Annabi da iyalan gidan Annabi, saboda ya ce in aka yi salati ga Annabi da iyalan gidansa, iyalan Annabi suna ɗaga kai, suna jin su wasu ne, saboda haka bai a gani. Sai Imam Hussein ya ce wa ma uridu hadha, ba wannan nake buƙata ba. Sannan sai suka yi magana ƙasa ƙasa ba wanda ya ji. Wannan dai an ji, amma sauran ba a ji ba. Sai Ibn Zubair ya tafi da ya haɗu da Imam Hussein alayhi salam. A cikin tarihu Ibn Asakir da Ibn Kathir, Imam Hussein ya ce a kashe ni wuri kaza da kaza ya fi a halasta jini, a halasta Makka da jini na. Sannan sai ya ɗawafi, ya je ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya sisiye kansa, sannan ya warware ihraminsa na umra, waje alaha umratan, ya maida abun ya zama umra. Lokacin da ya nufin zai fita, sai Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas ya zo masa, ya ce kai zaman ka a nan garin, don kai ne shugaban kowa da yake a nan Hijaz. Su mutanen Iraki in suna son ka je ka jagorance su, kamar yadda suka rubuto takardu suka aiko maka, su kori gwamnan makiya, su kori wannan Nu'man bin Bashir ko Bashir bin Nu'man, su kore shi ya koma Sham, sannan sai ka je ka same su. In kuma ba su yi haka nan ba, to kama hanya kai tafi Yaman. A Yaman akwai birane ko wannan wato ainihin wurare wanda zaka kamar inda ganuwa take, wa sha'aban, akwai kwaruruwa, akwai duwatsu, kuma ƙasa ce mai yalwa, kuma babanka na da shi'a masu yawa a wajen, kuma wato zai zama kai bin wa anta anin nasu fi uzlatin, shi kuma ka kaurace ma wayannan miyagun mutane din. Fata ka taba ilan nasi wa tarsil wa tadhbitu du'ataka, sannan sai ka aika da masu kira a shiga lungu da sako ayi da'awa, mutane su zo su bi. Abinda shi ya kawo masa sha Abdullah bin Abbas ya ba Imam Hussein shawara kenan. Idan ko dai su kori gwamnan Muawiya, gwamnan Yazidu da ke garin, in suka kore shi ya koma Sham, kai sai ka je ka zama shugabansu. In wannan ba zai yiwu ba, to shiga Yaman, mahaifinka ya samar da jama'a masu imani mukhlisai, kuma har yanzu suna nan, har yanzu suna nan. Inda Imam Ali ya tara mutane ya musu jawabi, aka yi mubaya'a da shi, ana ce mashi ko Maidanu Ali, Sunan wurin kenan ranar Gadir da nan kullum an kewaye wurin ya zama kamar stadium. A nan ake Gadir ko da wani lokaci. Ko da wani lokaci ne ake taruwa ana Idil Gadir. Saboda nan ne wannan farfajiyar ne Imamu Ali ya tara su, ya musu jawabi, suka karɓi musulunci. Saka suna da dogon tarihi. To shine shawaran da ya ba Imamu Hussein alayhi salam. Sai ce mashi lalle na fahimta, kuma lalle ka yi min nasiha, amma dai na yi niyyar zan tafi dai. Ibn Abbas ya ce in za ka tafi to kar ka tafi da mata da yara, ina jin tsoron kada a kashe ka kamar da aka kashe Usman dan Affan gaban iyalansa suna kallo. Sai Imam Hussein ya ce lalle ni ina ganin dai sai na fita da su, zan fita da su, saboda yana da wani sirri tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. A cikin littafin da ake ce Makamil Ziyara, Imam Hussein ya rubuta daga Al-Husayn bin Ali min Makka ila Muhammad bin Ali, ya rubuta ma dan uwansa Muhammad bin Hanafiya daga Makka, ya sake aika mai wasiƙa. Bismillahir Rahmanir Rahim, daga Husayn dan Ali zuwa ga Muhammad dan Ali da wanda suke tare da shi na Banu Hashim. Bayan haka, wanda ya same mu a inda muke zai yi shahada, wanda kuma ya zauna gida bai zo ba, ba zai ga buɗi ba, ba zai ga nasara ba. Wato shahadan ce ita nasara ɗin. Kuma abin da ya faru kenan, domin shahadan Imam Hussein ita ba addinin nan wanzuwa. Da ba dan shahadan Imam Hussein ba, hatta sunnan nan da ake magana da ba ta yanzu. Domin sun ta ƙoƙarin su kwakwafa su fasa abin da suka yi niyya na share addinin nan da kawar da shi, saboda mutane da suka yunkuro, yadda mutane suka yunkuro da bore da suka riƙa yi, to sun bi a hankali suna ta tausan mutane. Shi yasa ma ita sunna ta wanzu. Shi yasa sunna ta wanzu. Da ba da haka nan ba, da ba har sunna ba ta. To kuma shi karantarwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tabbas da ba dan shahadar Imam Hussein alaihi salam ba, da ita ma yanzu kusan a iya cewa ta gushe. To wannan ya ba da dama mutane suka ga gaskiya, suka tsaya kan gaskiya, kuma ita ce har ta zo yanzu. Kuma alhamdulillahi yanzu kusan a iya cewa ta shiga duniya kusan ko ina, musamman wannan zamanin namu na sadarwa, kusan ko ina ta shiga yanzu. Yace wanda duk bai zo inda muke ba, to ba zai ga nasara ba. Sai ya aika da wannan wasiƙa, sai ga ko mutane sun ƙaru wanda suke masu sauƙin kaya da masu abin daga cikin Banu Abdul Muttalib. Muhammad bin Hanafiya ya zo ya same su a Makka. Sara Muhammad bin Hanafiya ila Husayn fi lailati li arada al-khuruj fi sabihatiha. Ana gobe zai fita, sai ga Muhammad bin Hanafiya ya zo Makka. Yace ya dan uwana, mutanen Kufan nan fa ka san su, ka san yaudarar su, ka san abin da suka yi babanka, ka san abin da suka yi dan uwanka. Kar fa yanayinka ya zama kaman a maimaita, kaman a maimaita baya. Kada fa abin da ya faru baya ya sake maimaituwa. Ina ganin kai zaman ka nan, domin zaman ka a nan zai buwayar da kai, mutane za su baka kariya. Sai ya ce dan uwana, kana jin tsoron su kashe ni ne? Khifta an yaghtalni Yazid bin Muawiya fil haram, kana tsoron wato ainihin Yazid dan Muawiya kashe ni a harami? Fa akuna alladhi tustabahu bihi hurmatu hadha albayt. Shi Imam Hussein ya ce mashi kana jin tsoron Yazid zai kashe ni? To ni ma haka nake jin tsoro, ina jin tsoron kada ya halasta jini na a cikin wannan ɗaki na Allah, ya zama da ni aka karya alfarman ɗakin Allah. To sai Imam Hussein alayhi salam ya fita ranar Talata 8 ga Zulhijja. Sai ashe an haɗa baki, gwamna ya aika da mutanensa da jama'a domin su tare shi. Sai suka tare shi. Gwamna shine Amr dan Sa'id. So a nan fa aka yi buge genuwa, wannan su bugi wannan, wannan su bugi wannan da bulalu, ba a zara takuba ba, sanduna da bulalu. Su mutanen fada suna duka mutanen Imam Hussein, mutanen Imam Hussein suna ramawa. Imam Hussein ya kiya ya tafi. Suka ce da suka ga ya shuɗa ya tafi, suka ce ya Hussein, baka jin tsoron Allah? Ka fita daga cikin jama'an muminai, kana son ka raba kan al'umma. Sai Imam Hussein ya ce li amali wa lakum amalukum, aiki na daban naku daban, abin da kuka gani ku je ku yi, ni kuma in yi wanda na gani. Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'u ma ta'malun. Ba ruwana da abin da kuke, ba ruwanku da abin da nake. Abdullahi bin Ja'far ya aika da ‘ya'yansa Aun da Muhammad cikin abin da ya ce, ina roƙon Allah Ina roƙonka dan Allah ka dawo gida, da ka karanta takardar nan Husaini ka dawo. Ina tausayinka inda ka sa gaba. Idan ka tafi za a tumbuke ka, a tumbuke iyalan gidanka. In kuma ka halaka, haske ya buce daga ƙasa, ba sauran haske, dama kai ne hasken, kai kaɗai ka rage, kai ne hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hasken ya buce. Kai ne tuta shiriya, kai ne fatan muminai, kar kai saurin tafiya, gani nan zuwa. Imam Hussein ya rubuta wasiƙa. Amma ba'du fa innahu lam yushaqiqi Allah wa rasulahu man da'a ila Allah azza wa jalla. Wanda yake kira zuwa ga abi Allah ba shine mai tada hankali ba, ba shine dan tawaye ba, ba shine wanda ya raba kan al'umman musulmi ba. Wa qala innani min al-muslimin, ya ce kuma ni musulmi ne. Wa qad da'uta ila al-amani wal birri was sila fa khairul amani amanullah. Ka rubuto kana neman a zauna lafiya, ka bani aminci, to mafi aminci amincin Allah. Wannan shi Nu'man shi ya rubuta ma Imam Hussein alaihi salam wasiƙa akan cewa dan Allah dan Annabi kada ya zo saboda kaza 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 da sauransu, kuma ya bashi aminci ba abin da zai same shi. To shine ya rubuta masa wannan, ya ce muna roƙon Allah ya arzuta mu tsoron sa duniya wanda zai amintar da mu gobe kiyama, tsoron Allah da zai amintar da mu gobe kiyama. In abin da ka rubuta kana ƙoƙarin ka sada zumunci ne ko ka sassafta abin da ke wutar da ke tashi, fajzita khairan, Allah saka maka da alkhairi. In kuma da wata manufa ne Allah ya sani. Amra yar Abdurrahman ta rubuta wasiƙa ta aika, tana umarnin Imam Hussein alaihi salam, tana ba shawara cewa kada ya fita, tana ba shi labari cewa yana kai kansa ne fa inda za a kashe shi. Ta ce ashhadu la haddathanni Aisha annaha sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ya qulu, ta ce ta ji manzon Allah, Aisha ta gaya mata ummul mu'minin cewa manzon Allah ya ce za a kashe Husaini a ƙasar Babil, shine ƙasar Iraki. Yana ko karanta wannan wasiƙa ya ce a shikenan ba makawa, canza ni kuwa. Canza ni. Ibn Umar ya rubuta shi ma. Ya ce Ibn Umar lamma balagahu tawajjul Husayn, lokacin da ya ji Husayn ya kama hanya ila Iraq zuwa Iraq, lahiqahu, sai ya same shi da kansa ma, wa ashara ilaihi bi ta'a, ya ce masa ya sassabta ya zo ya bi yayi biyayya. Imam Hussein alayhi salam ya ce ya Abdullah, amma alimta anna min hawani dunya ala Allah, baka san duniya saboda walakantar ta da rashin kimata a wurin Allah ba? Kan Yahaya dan Zakariya an ba da shi ga wata karuwa mai zaman kanta min bagaya bani Isra'ila, cikin karuwan banu Isra'ila, ta riƙa matashin kai da shi. Kan annabi Yahaya alayhi salam, saboda annabi Yahaya ba da fatawa cewa haramun ne mutum ya auri mata kuma ya auri ɗiyarta lokaci guda. Ita matar ba ta haihuwa, kuma shi ita ce matar sarki. Saboda haka kuma amma tana da ɗiya daga wani waje, daga wani gida. Saboda haka sai ta ba shawaran ya aure ta in kila ya samu haihuwa da ita. Annabi ya ce masa lalle ba lalle wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Ya gaya masa. To shine sai ta, tunda matar sarki ce, ta kutu kutu ta sa aka kama shi. Ƙarshe dai sai ya je ya aura. Ya ce ma matan, me kike so in miki tukuici na sakayya ta alheri? Ta ce ka kawo min kan Yahaya. To shine aka datso kan aka kawo mata, ta riƙa aza filo tana kwanciya bisa. Saboda duniya ba bakin komai take ba. Shi yasa aka datsa kan annabin Allah aka riƙa matashin kai da shi, kuma a hannun fasika. Baka san haka ba? Falam yu'ajjilillahu alaihim bal akhadhahum ba'da zalika akhadha azim muqtadir. Kuma Allah bai nan take Allah bai ɗauki fansa ba, sai daga baya Allah ya musu kamun ƙarfi. Ya baban Muhammad, ya baban Abdurrahman, ka ji tsoron Allah, kar ka ki taimako na. Haka ya ce mishi. Ina ganin insha Allah nan za mu ya da zango yau karatun namu alhamdulillah, banda yayi sauri to kuma ya samu nutsuwa. Na ji wurin yayi shiru, yayi shiru, kuma lalle haka ya kamata, saboda duniya ke kallon mu yanzu. Kun ga wannan talabijin din gata nan ta duniya ce, har wannan nunawa da ne suna gani na. Duniya ke kallon mu. To sannan kuma ga wata nan ka ganta, kaga wannan yanzu mutane na can zanzano suna kallo cikin ta, duk duniya.
Kuma je wani ya bugo daga Rasha yana cewa da Allah a rage surutu wurin nan, ana surutu ba a jin karatun sosai. Rasha, daga Rasha ya bugo waya. Yana ganin wannan daga wannan wai ka ganta nan, ga ta nan tsaye. Daga ita ake yadawa duk duniya, mutane na gani. Akwai wanda ya kira ni ma ina jin daga yaushe ne ya kira ni daga Gusau, shi ma ya ce ga nan muna kallon. Da lokacin yayi sai su zauna kawai. Sai kawai su zauna su zagaye waya. A yi ta kallo. Wurare da yawa haka suke. Saboda haka dole sai mun kwakwafa, mun ɗan haƙurta insha Allah ta'ala. Eh, musamman mun takura Malam Ali ko? Amma ba laifin an tashi Malam Ali in aka yi addu'a to ba matsala. Haka kuma kamun a fara sada ba a sa kamara ba. Insha Allah. Insha Allah.
محمد وآل محمد.